Inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana, ya kawo wanga ɗariƙa namu, ya damƙa ta ga Maulan Musidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Mun koro mun kai wurin. Hakikatan Sheikh Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin ya zamo shine halifa na manzon Allah a doron ƙasa, saboda matsayin nan da yake rabba ya samu, wanda ya gaya wa Sheikh Mahmud Kurdi shi abin da yake nema manufansa a ce shi ne hatimu aktabil muhammadiyyin. Wanga matsayin ko an san shi, kuma na gaya muku bakin wanda aka fara ji wanga shine malamin hadisin na Imamu Turmuzi, shine ya ba da labari akwai khatim aktabil muhammadiyyin. Mas'ala aka mai, ya ce wanga mas'alan shi hatim aktabil muhammadiyyin shine zai iya ya ansa wanga mas'ala. Walillahi alhamdu. Maulamu Sheikh Tijani mun nuna yana da shekara 46 ya gan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kawo wanga ɗariƙa ya bashi. Ya bashi, yana yi, yana yi har ƙarni ya cika. Bi ma'ana Shehu ya samu shekaru 4 da ganin Annabi, Annabi ya sake dawowa ya kawo mai hailala da ake yi. Bayan wannan ya ce masa ka duƙufa kan wanga zikirin, ka ta yi ba da halwa ba, ba da kaɗaita cikin mutane ba, har ka kai zuwa ga matsayin nan naka wanda wa'itta bi aka maka wa'adinsa. Shi ne ka ta yi haka har Allah ya kai ka matsayin nan naka, shine matsayi na hatmiya. Shehu kuwa ya hau wanga matsayi na hatmiya a cikin watan Muharram. Muharram yana da kwana 12. A nan ne Shehu Tijani ya hau matsayin shi nan na hatmiya, shine khatimu aktabil muhammadiyyin. A hawan shi wannan wali, wannan matsayin ne kake jin yana faɗar zantukokin nan nashi: ana waliyun arifun bi wilayati wa adamu bainal ma'i wat tin, la adama wala al ma' wala tin wala wala wala. Akan wanga matsayi ne yake ire-iren waɗannan zantukoki, har ya kai yana zance yana cewa ruhi wa ruhuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka hatain. Shi ya shimfiɗa yatsun shi guda biyu, ya ce wanga yatsan nan ruhi kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yumiddul anbiya, yana imdadi ga annabawa, wal mursalin, wa ruhi nawa ruhin kuma yumiddul lawliya wal aqtab, kudubai duka da wasu waliyai ni a gare ni suke samun imdadi. A nan matsayin ne yake cewa kullu ma fada wa baraza min zatihi sallallahu alaihi wasallam tatalaqahu zati. Duk wani abin da ya kwararo ga zatin nan na Rasulullah, zati na ni Ahmad Tijani ita ne ke ɗaukan wannan abin. Daga gare ni ne kuma ake rarraba ta ila jami'il umma. Wanga zance nashi duka cikin wanga matsayi ne yake yin su. Na ce ya hau wanga matsayin a watan Muharram, yana da kwanuka 12, kamar yadda Malam Mai Munyatul Murid ya waƙa mana, yana cewa wa fil muharrami gada ghausan rashid khalifatan anil muhaimin al majid.
Ya zaka shaykhuna bi Arafa hakahu man arrafahu wa haqqaqa. Yace a cikin watan Muharram ne shehun gana mu Sidi Ahmad Tijani gada Aisara ya zama gausan, shine gausu Rashid mai shiryarwa. Yace iya zaka wanga matsayin kuma an ba Shehu Tijani zaka wanga matsayin bi Arafa, a filin Arfa aka bashi. Ya zama halifatan anil muhaimin al-majid. A yau kuma shine halifan nan na manzan Allah mai girma. Ya ce wanga matsayin an bashi a filin Arfa. A nan ma mun ce yana cikin ta'addudin zawat na auliya Allah, don wanga shekarar Shehu bai haji ba, amma a filin Arfa aka yi. Wanda aka yi da shi haka shi ya ba mu wanga hikaya, shine Saidi Ali Harazim. A cikin dare ne, dab da 12 na dare, Shehu ya kwankwasa mai ƙofa, ya fito, suka je bayan gida, taki ɗaya biyu ke ga su filin Arfa. A nan ne wanga waki'an ya faru. Shehu bai jima cikin wanga matsayi na hatmiya ba. Da ya hau wanga matsayi ne shi yana tambayan Hadratullah, yana tambayan manzan Allah, wanga matsayi da na hau, yalla a cikin auliya'ullah akwai wani waliyi da ya hau wanga matsayin? Aka ce na'am, akwai su, kamar Sidi Abdulkadir ya hau wanga matsayi, Shehul Kashashi ya hau wanga matsayi, Ibn al-Arabi al-Hatimi ya hau wanga matsayi, har ma Shehul Jazuli mai Dala'ilul Khairat yana iddi'a'in cewa walidinsa ya hau wanga matsayin. Shine sha'iri ke ce mana: wa kullun yadda'i wasla bi Salma wa Salma la taqarru lahu bi zaka. Wai kowane ɗayansu yana da awan ya sadu da mace da ake cewa Salma. Wanga matsayin shine ake cewa Salma, martaban nan. Ya ce Salma ko da ake cewa an sadu da ita, ita ba ta tabbatar ba. To ganin haka Shehu Tijani ya ji akwai wanga matsayin. Wasu kuma a cikin auliya Allah sun hangi matsayin mai nisa, suna nan suna kallon shi, amma ba su kai wurin. A nan ne Shehu kuma ya dukufa cikin karance-karancen nashi. An samu wata 1 da kwana 6 nan ya bar matsayin hatmiya ya hau matsayin shi na katmiya. To wanda matsayi na katmiya da ya hau, ya kulle komai, ya kulle kowa da kowa ke, ba kuma wani matsayi na wilaya da ake nema bayan wannan. Ya riga ya hau shi, ya hau ya kare daga wanga matsayi, ba wani abin da ake nema kuma. Shi yasa nan ne ya tuke. Wanga cikin watan Muharram ya hau, watan Muharram an samu wata 1 da kwana 6 kenan, kamar yadda malam mai Munyatul Murid ya faɗa har yau. Wa ba da shaharin wa layalin irtaqa ila maqamihi azizil muntaqa maqamihi al-maktumi an kulli al-wara siwa an-nabi ma wara'ahu wara. Wai bayan Shehu Tijani ya samu wato waɗanda kwanuka da na nuna, shine shaharin walayali, she kuma ya hau ila maqamihi, zuwa ga maqamin nan nashi, matsayin nan nashi wanda yake mabuwayi matsayi, matsayi da wani zai iya samu, ya buwayi kowa, she shi mai matsayi. Wani matsayi kenan? Ya ce matsayin nan nashi al-maktumi an kullil wara, matsayi wanda yake ɓoye an kullil wara ga kuran talikai duka, ba wanda ya san shi she kakan shi Rasulullah. Kuma ma babu wani abin nema wara'ahu bayan wannan, ya kai ya tuƙi. Shi da ake tambaya wanga matsayin ya za a yi mu gane shi, ya zama shi ne khatim aqtabil muhammadiyyin, kuma shi ne kutubul maktum. Wai kaddara kaman Ghana, A binciki mutanen kirki a Ghana, a binciki, a binciki, a binciki, in an tara su duka, su ma a bincike su, a samu ɗaya da ya fi su duka ko? To a je Najeriya a yi haka, a je Mauritania a yi haka, a je Senegal a yi haka, duniya duka a yi haka, a zaɓo ɗaya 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 waɗanda kowane ƙasa wannan na ƙasa kaza ne ya fi kowa. In an tattara su kuma a zaɓi ɗaya, to ɗayan kenan Sidi Ahmad Tijani. Matsayin, ma'anan matsayin nashi. Walillahi alhamdu, da ya hau wanga matsayi kuma abu ya yi kyau, ya ƙare. Na ce muku ya bar ainihin Jazair, ya dawo Ainimat, ya bar Ainimat, Jazair, Ainimat na cikin Jazair, ya batta, ya dawo Maghrib. Maghrib kuma bi ma'ana Fas, yana Fas, Fas biyu ne, muna da Fas Aljadid, muna da Fas Alkadima. A Fas Alkadima nan ne Shehu Tijani yake, a nan raudan shi yake, a nan kuma wato masallacin shi yake. A nan Fas Alkadima kuma har yau nan ne akwai Darul Miraya, bi ma'ana gidan nan nashi. Alhamdulillah, Allah ya sa mun tafi mun tadda ana aikin rauda. Sharif Zubair ya ce mu gode ma Allah. Ya ce wanga abin da muka gani ga kakanninsu ma ba su samu wannan. Raudar Shehu Tijani bayan an sa tiles, an kawo ta abu an ɗora kai kamar tasa, sannan an sa ƙarfe an yi garkuwa an tsare shi, sai dai ka tsaya bayan ƙarfe ka yi addu'a. To mun zo suna gyare-gyaren rauda, an buɗa mana, mun shiga, mun zauna gindin tasan, an ɗauke tasan, tiles da ke kan kabarin an buɗe, ga mu ga ainihin kabarin. Da hannunsa mai albarka, Sheikh Zubair ya sa hannu, ya ce in kawo hankici na ajiye, ya sa hannun shi ya ɗebi ƙasar kabarin mubashara ya zuba min, ya ɗebi ya zuba, ya ɗebi ya zuba, ya ce to naɗa wannan isa a jihu. Ya ce wannan da muka samu kakanninsu ma ba su ga wannan ba, don shi mu gode wa Allah. Walillahi alhamdu, muka fito ya bar aka hau da mu sama. Mun ce bayan Shehu ya rasu, an bisa shi da wata 6 an tone. Me ya kawo haka? ‘Ya'yansa ya dace suna nufin barin Maghrib, suka ce ba su fita Maghrib su bar ainihin kakan babansu wurin. Sun fidda shi, aka sa shi cikin adaka, aka gyara. Bayan an gyara, suna nufin gobe mu tafi da shi baki ɗaya, ba wanda ya sani. Akwai gagga su shida, wasu sun ce tara a cikin almajiran Shehu Tijjani a lokacin da yake raye, da su ake shirya komai. A cikin dare kowannensu Shehu Tijjani ya bayyana gare shi, ya gaya mai iyan nan nashi sun fidda shi, kuma za su tafi da shi a Jazair. Amma kudubai da ke ƙasar nan, kewaye da ƙasar nan baki ɗaya, sun kai ƙara wurin Rasulullah. Suna neman a bar shi a nan su rinka ainihin yi mai da'ira. A kan haka nan, gobe-gobe ku san yadda za ku yi a komo da ni masaukin nan, wanga umarni ne na Rasulullah. Haka da ya faru, gari ya waye, nan da nan kowannen suna neman ɗan uwan shi. Me ka gani, me ka ji jiya? Kana gaya min, ni ma ina gaya ma abin da Shehu ya gani. Aka tara yaran, a ƙarshe dai aka anshi ainihin gangan jikin nan nashi, aka fidda likafanin da ke jikin shi, aka sa sabo, sannan aka mai da shi aka sa cikin raudan nan inda yake. Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Maulana Sidi Ahmad Tijani, abin da ya faru ke. To, karatu kuma da muke yi na Jawharatul Kamal, mun ce ya gan annabi. Jauhara, da yawan mutane na tambaya, ya aka yi aka samu jauhara? Akwai asrar da dama, akwai wasu da'ira, da'iratul falak, wayanda duka Sheikh Damrani Attazi, wanda muka ce in ka rubuta mai sunan shi ma bai san yadda yake ba.
Shi ne manzon Allah ya ba, saboda yawa yawan soyayyar shi ga Shehu Tijani. Ya ce gashi na aike ka wurin Shehu Tijani, je ka gaya mu. To yadda ya ganin haka ya zo ya ce abu kaza a zan adadin abu alif kaza ne, ba kaza ne, da'irar kaza yake, yana faɗa ana zanawa, ana zanawa, an zana aka wuce yadda kuka zana ga haka na gani. Ya ba Maulana Sidi Ahmad Tijani. Haka kuma Jawharatul Kamal, kaga in ka ɗauko saboda tsaban wayewa da aka nuna cikin karatu da gwaninta na ilimi, ba ka gani inda aka ambaci sunan annabi, amma ka san da wa ake. Ausaf na Rasulullah shi ake nuna. To shi har yau Damrawi shi ne wanda manzon Allah ya ba Jawharatul Kamal, ya ce ga wannan sako kuma kai Basir Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Falillahi alhamdu. Sheikh Tijani wannan da aka kawo 11 ne, ba 12 ba ne yadda muke karantawa ga a'a. Istighfari 30, sa'ilin bayan istighfar 30 za a kawo salatul fati 50 wazifa kenan, sa'ilin a kawo la ilaha illallah 100, a kawo jawharatul kamal 12. Wannan 12 nan aslan 11 ne ba 12 ba ne. Ya dace wata rana ana wazifar Shehu Tijani, wani hali ta gaibiya ya liƙe shi a ɗaki bai fito ba. Kuma falillahi alhamdu, in ka Allah ya taimake ka ka shiga gidan Shehu Tijani, da ka shigo kamar ka shigo ƙofar ga namu mubashara, kana shiga hannun damanka haka, baranda ne an yi kamar haka, wurin zaman su kenan suna shan atayi, ƙofar gidan nan. Sannan da ka yunkura bayan wannan ka ɗaga kanka, ka ɗaga kanka haka, inda ɗakunan iyalin shi suke kenan. Inda na ce ma kana shan atayi, kuma duba gabanka sama, ka ga ɗaki haka, ɗakin da ya sa Maulaya Suleiman kenan lokacin da yake son ya gane. An ce shi jinin annabi, bai taɓa ganin annabi ba, kuma yana son ya gane hakika yadda shi jikan annabi ne. Shehu Tijani ɗakin ya sa shi, ya kawo azkari ya bashi. A nan annabi ya bayyana kuma ya tabbatar masa da kai jika na. To yanayin gidan kenan nashi. Maulana, har yau in ka je, in matsayinka ya kai a kai ka, ko a buɗa ma an buɗa maka. Darul Miraya, shafinsa kuwa ya kai daga kan yatsun ganawa zuwa nan. In an sa wane kai ɗaya ka buɗe, shi an gama jama'a ne ake kamawa a murɗa a buɗe ƙofar. Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Bayan Maulaya Suleiman ya bashi wanga gidan, mun kawo hikayen yadda an kai ya bashi. Ya saya ne, bayan ya saya a hannun magada sharifai ne, sannan ya ɗauke ba wani sharifi. Sharifin bayan an rashe shi, ya sake saya a hannun 'ya'yan shi, gidan na ajiye ba kowa ciki. Zuwan Shehu Tijjani ce a kai shafi a buɗa a sa Shehu Tijjani wurin ya bashi. Falillahi alhamdu, har yau wannan gidan nan yana. In ka bar shi kuma ka taka, ka taka, ka kai kamar kusan Ali Daudan ga nan ne za ka samu zawiya raudan nashi. A dakan da aka sa shi a zamanin da aka fidda shi bayan wata 6 da ya ka ashe shi, a dakan yana nan har yau. In matsayinka ya kai a nuna ma an gwada, an hau da mu sama, jikokin shi ke wurin, flightin su ne, an kai mu har lungun ɗakin, an ce mana ga adakan, ga inda wurin kai yake, ga inda kafar shi. Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Walillahi alhamdu, maulanmu kenan Sidi Ahmad Tijani. Matsayin nan da muka nuna kuma matsayin shi kenan. Wannan kuma abin da Allah ya mai khususiyat ne na auliya Allah, ba kowa ke samun haka ba, she wanda Allah ya so shi, wanda ke da rabo shine Allah yake sa ya rabanta da makamancin waɗanda ababen.
Tijani radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin ya kawo jauharar nan 11. Haka na faɗa. Yana yiwa wani ya tambaye ka, ya aka yi ya zama 12? Wanga hikaya da na nuna, Shehu ya shiga cikin wani hali na gaibiya kamar yadda Shehu Ibrahim ya nuna. Yana cikin wannan halin ne kamin ya haɗa ya walwale ya samu yadda yake so ya fito wurin wazifa, wazifa ya cika 11. To she suka ɗora na 12. Wanda da aka ɗora an ce Abdulsalam. Shi Abdulsalam ga ɗan uwan Sheikh Muhammad Al-Ghali shi ne da ya ga Shehu ya bullo, shi ya sake ɗaga ɗaya ya zama 12. Wallahu alam. Wasu malumma sun ce a'a, akwai wani Abdul ne li sayyidina, wani bawa ne na Shehu Tijani. Shi wanga bawan ana ce mai Abu Jama'ati, wai shi ne ya ƙara wannan na 11. Kuma an yi ta a zamanin Shehu Tijani ba bayan shi. Da aka cire hannu ya zo ya zauna aka yi haka aka ciki. Gari ya waye kuma aka yi wazifa an kai 11, na 12 suka ɗora, shi ma aka mai da shi addu'a, aka cire hannu da Shehu Tijani aka yi. Wannan a zamanin ana wazifan a ainihin ƙofar gidan shi da na nuna gake. In ka shigo gidan ƙofar, to yara na wucewa, mata na wucewa, dalili a kawo ga fari a sake. Amma suna wazifa haka ake zauna na wazifa, ba wani fari tsakani. An yi shi ya jima. To yawan wucewa da ake yin nan, shi ne ɗaya a cikin almajirai akwai fatar rago haka fari da aka yanka, shi ya ɗauko ya wurga tsakaninsu. Don me? Don mai wucewa ya gane suna zikiri ya kewaya. To daga nan da ya jefa, da ka gani ka san ana haka sai a kewaya. Dalilin a same shi. Wanga tun ba a gina zawiya. Bayan Allah ya sa ya gina zawiyan kuma ya ƙare, da za a koma, shi aka koma da wanga abin. Shi yasa aglab in ka yi wazifa a raudan nan na Shehu Tijani tare da wanga bagga, kamar yadda Allah ya mana, mun samu jinin Shehu Tijani sharifi sharifi fiye da mutum kusan 100 da ‘yan kai, mun zauna a rauda da su, da kuma duk wani gwarzon malami da ake ji a duniyan ga a wannan zamani. Muna tare da shi a cikin raudan. Mun yi wazifa da su. Wanga farin nan yana zube ne gaba, ba a buɗawa, shi in an kai jauharar sannan kaga an kama gefe kamar yadda ake yi kaula a buɗa shi. Wasu kuma bidayatan tun farko ne ake shimfiɗawa. Kowanne kai yayi, in ma baka sa farin ba kai yayi, wallahu a'lam. Ba farin nan ake ji ba. Shi dai yana cikin shuruɗul kamali ne. Ya kamala ne yake ƙara, wallahu a'lam. Wannan ina jin gajiya ya zo, za mu ajiye shi in gobe ya kai kuma abin da Allah zai sa mu faɗa, mun faɗa. To, bismillah, ina so in ji zancen.
Na so in ji zancen ka, na'am ya Shehu Tijani.